Mai suna Hanzo Agrochemicals Nigeria Limited, kamar na faɗi sunansa, ya zo Najeriya ne a shekara ta 2018. Sannan an fara da ya fara aiki ne a garin Lagos. Bayan Lagos, sannan aka shigo aka nuna shi mai kamfanin kan inda yana son harka ta magani ta ci gaba, sai ya zo arewacin Najeriya. Da ya zo arewacin Najeriya, Allah Ta'ala ya lamunce muka haɗu da shi, ya mun interview, ya ce eh, zan iya rike masa amanar arewacin Najeriya gaba ɗaya. Haka muka fara da magani kwaya biyu daga farko, wanda daga zuwa yanzu Allah Ta'ala ya sa shekara 6, a cikin wannan shekara 6 mun iya yin, ko kuma ya iya yin magani sun kai kala 40. Kuma kasuwanci mun fara da kasuwa ɗaya, biyu, kamar yadda na faɗa, a iyaka ƙauyuka. Na ka karɓi maganin nan, na je na rarraba shi kyauta ga manoma saboda a samu sahihancinsa da ingancinsa. Na ni da shi na faɗa masa, nace ba zan sai da kowanne magani ba sai manoma ko masu aiki ta'amali da maganin sun tabbatar da sahihanci da ingancinsa. Haka aka yi, kuma ya bani na rarraba ko ina cikin faɗin Kano, aka tabbatar da ingancin da maganin, aka da ana neman sa. Ya ce to mu yi magana kasuwa. Da muka zo magana kasuwa, ya ce to ya za a yi maganinsa? Shi international standard ne, domin ƙasa tara yake amfani da shi a faɗin Afirka yake sai da maganin. Yace to tunda ya zo nan Najeriya, ya zai yi mana Nigerian standard ko kuwa a'a za mu sai nasa? Na ce ni dai abin da nake bukata in person, ni karan kaina na fi son ya bar shi a quality din da yake zo da shi, ma'ana kada ya canza mana, ya mana Nigerian standard wanda yake da. Yace saboda me? Saboda mutanen mu suna son arha, sun fiye son arha. Yace in dai mana Nigerian standard, to zai zama below standard din, kuma below, kuma the lower price. Sai nace ni na fi ganin cewar ya bar mana a tsadarsa, ya zama maganin nan ya zama 'yan matan ga kyau ga kuɗi ko. To haka muka yi, kuma ya bashi, kuma har zuwa yanzu da muke magana da ku, in Allah ya da babu ɗaya ko kuma babu ɗaki ɗaya da aka rage ingancin maganin. Haka ake sai da shi. Kuma na yi imanin kan cewar ba nan kaɗai ba, duka faɗin Najeriya gaba ɗaya, duk wanda ya yi amfani da maganin Hanzo Agrochemicals, in Allah da zai gode, domin na san sai dai mutum ya ce kuɗi, amma in dai magana ta inganci ne, in dai ka bi ka'idar amfanin da muka ce ka yi da shi, to in Allah da za ka ga result mai kyau. Abin da muke kira ko da yaushe shine kar ka ɗauki maganin mu na shinkafa ka je ka yi wa waken soya, kar ka ɗauki maganin mu na waken soya ka je ka yi wa gyaɗa ko wani abu. A'a, ka bi ka'ida. Kowanne magani kamar yadda muka tsara ko kuma muke son ya tabbatar, Allah ya da kowanne amfanin gona sai masa maganin sa na daban, ma'ana masara nata daban, shinkafa nata daban, ya wannan wake nasa daban, farin wake nasa daban. Duka kowanne maganin Allah da muna sa ran ya zama sai an masa maganin sa na daban, kamar yanzu da aka fara kenan, haka ake tafiya. Kuma to in Allah da muna sa ran in abin ya tabbata, to in Allah ya so da iyaka matsalar manomi su muke in Allah ya ba mu iko mun magance ta. Tunda kaga a yanzu bayan shi kansa maganin, muna da taki na ruwa, muna da taki na ƙwaya. Abin da ya rage mana nan gaba, in Allah ya lamunce mana, shine iri.